Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanta hadisi na 63 da kuma hadisi na 64. Alhadisu Salisu wa Sittun, hadisi na 63. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhu ma ƙala, Allah ya ƙara musu yarda ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man tashabbaha bi qaumin, duk wanda ya siffanta kama da wasu mutane, fa huwa minhum, to yana cikin su. Sahihun, ingantacce ne, rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ne ya rawaito shi. Al-hadithu rabi'u wa sittun, hadisi na 64. An Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira da Abi Huraira radiyallahu anhu ma qala, Allah ya ƙara musu yarda sun ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza dakala ahlul jannati aljanna, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, yunadi munadin, wani mai kira zai yi kira ya ce, inna lakum an tasihu, lallai za ku zauna cikin ƙoshin lafiya, fala tasqamu abadan, ba za ku yi ciwo ba har abada. Wa inna lakum an tahyawa, kuma lallai za ku yi ta rayuwa, fala tamutu abadan, ba za ku taɓa mutuwa ba har abada. Wa inna lakum an tashibbu, kuma lallai za ku zauna a samarinku, fala tahramu abadan, ba za ku taɓa tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu, kuma lallai za ku zauna cikin ni'ima, fala tabta'isu abadan, ba za ku shiga tsanani ba har abada. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Insha Allah za mu tsaya a nan sai mun haɗu da ku haɗuwa na gaba, inda za mu kawo muku hadisi na 65 da kuma hadisi na 66. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.